Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. A yau ma ta kawo muku labarin wani ɗan ƙaramin yaro da aka ɗaure shi a tirken dabbobi. Yaron dai an ɗaure shi a turken dabbobi ne tun bayan da mahaifiyarsa ta rasu. Yaron yana da mahaifi da kishiyoyin mahaifiyarsa har guda uku. Amma duk da wannan yanayi da yake ciki, sai da aka ɗaure shi a turken dabbobi, inda yaron yake zaune a turken dabbobin tare da dabbobi. In yai kashinsa yana ci, in ya ɗau kashin dabbobin ma yana ci. Wannan ta sa abun ya ta'azzara, har ta kai ga an gaya wa hukumar kare haƙƙin ɗan adam, inda daga ji ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka ɗauko ƙafa su da jami'ai suka zo gidan. Inda suka zo gidan aka ciro wannan yaro. In ka ƙare wa yaron kallo za ka ga ya zama kamar ba mutum ba. Ƙafafunsa duk sun bi sun sassauya da hannayensa. In ya ga kashin awaki sai ya ɗauka ya ci, in kuma ya yi kashinsa ma sai ya ɗauka ya ci. Yaron dai ya kai ɗan shekara 13, amma wannan dalilin ya sa yaron gabaki ɗaya baya yin magana. Har yanzu dai ana nan ana binciken kishiyoyin mahaifiyarsa da cewar me ya sa har aka ɗaure wannan yaro har ya ɗau lokaci haka ba tare da an gaya wa hukuma ba. Maƙota ma ba su yi magana ba. Sannan su matan me ya sa ba wanda ya je magana? Lokacin da aka je ciro yaron, an tarar da su wa'innan matan gida suna kallon talabijin, babu abin da ya dame su. Su kuma maƙota suna mamaki, wai akan wannan yaron da aka zo ɗauka har shi ne za a taho da police? Ai su suna ganin ma mahaukaci ne. In yau muka fara haɗuwa da ku, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun.